أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم مصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وعلى محمد
وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في الأرض صاحب العصر والزمان أرواحنا له فداء. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To, na farko nan kwanaki ne masu daraja na ƙarshen Zulhijja, wanda an gabatar da babban aiki cikin shi ke cikin shika-shikan addinin Musulunci a wannan wata yake, wato hajji kenan. Sannan kuma bayan hajji ga kuma babban idi, shine idin Gadir, wanda ya gabata ranar Alhamis da ta gabata. To kuma wayannan ba da jimawa ba wannan watan ya kammala, shekara ta cika kenan, shekaran 1447, wanda yake a yau muna 23 ne ko? Yau 23, nan da kwana 7 ainihin shekara za ta ƙare, za mu shiga sabuwar shekara 1448 kenan bayan hijirar Manzon Rahama sallallahu alaihi wa. To kuma akwai abin da ya shafi ƙarshen shekara da akwai abin da ya shafi farkon shekara. Muka amfani da wannan dama mu tunatar da junanmu. Ƙarshen shekara akwai aiki, ayyukan ƙarshen shekara wanda ana so a daren ƙarshe akwai wata sallah da akan yi, tana nan bayan tunanin, wanda kuma addu'a da akan yi a daga hannu a kulasan addu'a kenan. Ni cewa ainihin akwai sallah raka'a biyu da addu'a da aka ce in mutum cikin addu'an, khulasan addu'a shine mutum zai ce: "Ya Rabbi, abin da na aikata a wannan shekara wanda ka hane ni, ina roƙonka ka yafe mini. Wanda kuma na aikata wanda ka umarce ni kuma kai min alƙawarin lada, Allah ka karɓa mini." Aka ce idan mutum ya wannan addu'a ɗin, aka ce sai Iblis ya kwarma kururuwa, ya ce ya kai cansa, ce duk aikin da ya yi na wannan shekarar mutum wannan bawa ya rubde su da waɗannan kalmomi. Wato in ya sa shi in so san tsaya kwakwashe shi duk gashi kalmomi sun watsar da wannan, kuma shi kuma Iblis ya yi asara. Ka ce da ihun nan da zai kwarma da ainihin sakalai ne da mutane za su ji da sun gigice, saboda shi zai ga ya hasara. To kun ga yana da kyau kenan ƙarshen shekara. Sannan kuma za mu shiga sabon shekara a ƙidayan kamariya, ƙidayan Larabci, wanda ke kuma shine farkon shekara tun farkon halitta. Inna iddata shuhur inda Allah 12 shahran yawma khalaqa samawati wal arda minha arba'atun hurum. Tun lokacin da Allah ya halicci samai da ƙasa, ƙidayan watanni na shekara 12 ne. Wannan watannin kamariya ake nufi guda 12, ko da shamsiya ma duk halittan Allah ne, don ɗaya yana amfani da wata ne, ɗaya yana amfani da rana. To wa'annan watanni 12 waɗanda sukan yi wasu watanni sukan yi kwana 30, wasu su 29. A shekara akan sami shida su cika, shida su yi kusan, haka yake ka'ida. Sai dai kuma a wata shekara wanda ake ce mata kabisa, to bakwai ne ke cika, biyar su yi nukusan. Ana ce mata kabisa, ta ga riƙa aukuwa daga lokaci zuwa lokaci. To shi kuma sabon shekarar mutum zai shiga, shi ma akwai sallah da zai yi ranar 1 ga wata, ya roƙi Allah ya ce: "Anta ilahil qadim wa hadhihi sanatun jadida wa in as'aluka ya rabbi al-ismata fiha min ash-shaytanir rajim." Wa gashi na addu'a nan. Bayan shi ma ya sallah raka'a biyu, zai roƙi Allah ce wannan: Ya Allah, dama kai ne Ubangiji na tun fil azal, kuma wannan sabuwar shekara ce, ina roƙonka kariya daga shaitan, kuma ina roƙonka al'auna ala hadhihi nafs al'amara bisu, da kuma ka taimake ni akan wannan rai Mai umurta na da sabo, na kuma riƙon kariyanka daga shaiɗan da sauransu da sauransu. Yana nan ma'athurai ne akwai shi a cikin littattafan addu'a, musamman Mafatihul Jinan da su irin wa'annan Diya'us Salihin da sauran littattafan addu'a ɗin nan, za ka ga wa'annan addu'a. Kaga kenan wa'annan lokacin kwanukan mutum ya kar ka tunawa da ayyuka da suna tafe ne ainihin tare da ayyuka. Don ka bai da Allah yake cewa, huwa alladhi ja'ala al-layla wan nahara khilfatan liman arada an yadhakkara aw arada shukura. Shine Allah ta'ala ya sa dare da rana suke haliftan kowanne, wannan yana maye gurbin juna, wannan ya wuce, wannan ya shigo. Ga wanda yake son ya zikiri, ya tuna da Allah, ko ya gode wa Allah bisa ne da ya mashi. Wato an baka lokuta ne, a lokacin kake neman, kake biɗan lahiranka, a lokacin kake neman kusanci da Allah ta'ala. To kuma suna akwai abubuwan da suke tafiya tare da lokuta ɗin, a lokacin ake yi. To muka shiga sabon shekara kuma har wala mu muka shiga jaje saboda alhinin abin da ya faru a ranar 10 ga watan Almuharram, ranar Ashura, da kuma wa'annan kwanakin sukan zama na duk lokacin jaje ne. To ala wannan dai lokutan kenan. Sannan kuma sai dangane da ko taron ku, mu'tamar ɗinku kamar yadda kuka gabatar, ainihin wasu ƙwararru sun gabatar da maƙala na ce ko wasu suka kira su maƙala, to ya fi zama daidai, dangane da waɗansu sassa da ya shafi al'amarin abin da aka kira TikTok. Kuka ce TikTok ba media ba gaba ɗaya ko? Ba galiba 'yan TikTok ai suna ban da TikTok, suna wa'yansu sauran ma midiyan ko? Ya lala yana TikTok ɗin ya wadatar idan aka ce TikTok ɗin, kila har da sauran ma. Tunda yanzu wasu ma automatic in ka sa a nan za ka sa a wasu. Al misali akwai nakan ga duk abin da wasu ke sa a TikTok sukan sa shi a Facebook. Za gan shi a reel ɗin Facebook ma sun saka shi. Kuma mutum wasu ma in suka sa za ka gan shi wani abu ya fito wai shi thread. Shi ma da waɗansu media ɗin daban-daban na wanda ake ce ma kafafen, me suke ce masu? Ba dai sada zumunta ne ko anya zumunta ake sadawa? Amma an ce to shi kenan, kafafen sadarwa ne. Ko mai ma ake sadawa? To, na san mun taɓa zama da wannan team ɗina ko wani lokaci a baya. Amma lokacin mutanen kamar da aka zauna su ba su da yawa, kamar ba su kai 20 ba, 'yan 10 haka muka ɗan zauna. An waɗansu kalamai wanda na san suna nan a sajjale, mutum in ya saurara zai tuna da waɗansu abubuwa da muka tattauna da juna dangane da shi. To na farko zan fara da cewa shi hanyar isar da saƙo yana bambanta daga lokaci zuwa lokaci. Lokacin Manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi ya yi amfani da duk abin da yake samuwa a zamaninsa na isar da saƙo. Al misali, akwai kasuwar Ukaz wadda take ci duk shekara 4, kamar kasuwar baje koli ce, wanda aka mutane suka zo daga nahiyoyi daban-daban na duniya su haɗu a wani da ake ce ma Ukaz ɗin. A wancan wani wuri ne aka share a daji aka yi kasuwa ɗin. Akan je a haɗu a yi rumfuna. To akan baje kolin karikitai iri-iri. Takubba ne, kayan fatu ne, saƙe-saƙe ne da ire-iren waɗannan duk akan gaba. To cikin abubuwan da akan baje kolin su har da hikima, saboda mutane ne masu ji da harshen su, suna girmama harshen sosai. Saboda haka suna da nau'o'in adabin su a wancan lokacin. Akwai waƙoƙi, saboda haka gwanayen waƙe sukan je su rera waƙoƙi. Sannan kuma har wala yau masu gwanayen kirari su ma sukan je su yi kirari. Shi bai kama da waƙe ba, shi wani abu ne, nau'i ne daban-daban, daban da waƙe. Yakan yi kama da waƙe amma ba waƙe ba. Akwai ma huɗuba, shi ma akwai haɗibai su ma sukan je su rattaba huɗubobi. To dai yana cikin abun da akan baje kolin sa, har ma nan ne aka samu mu'allaqat, waɗansu waƙoƙi Da ainihin ƙwararrun wanda aka zaɓi waƙoƙinsu aka je aka rataya a Ka'aba, har ana ce musu mu'allaqat, waƙoƙin irin su shahararrun mawaƙa irin su Imrul Qais da Antar bin Shaddad da ire-iren su, wanda aka zaɓi waƙoƙinsu, wanda har ma aka aje waƙoƙin har yanzu muna karanta a matsayin adabi na Larabci, waƙoƙin jahiliya. To manzo Allah yakan je wannan kasuwa ɗin, shi kuma ya baje kolin wa'azi. Wasu zo daga nesa a lokacin za su ji saƙon da saƙon kiran da zuwa ga wannan addini da aka aiko shi da shi. To ya amfani da Okaz, sannan kuma duk abin da ke samuwa na isar da saƙo an amfani da su. Mutane sukan je wurare daban-daban wajen fatauci, daga wajen fataucin sukan je su isar da saƙo. Haka nan. To haka saƙon ne ya riƙa bazuwa galiba da baki, kuma da yake su a lokacin su rubutu da karatu ba wai kowa da kowa iya shi ba, amma suna da ƙarfin riƙe hadda, musamman na yanzu nan sai mutum ya rera waƙoƙin bai dai baitoci mai yawa, sai ga mutum ya tashi ya maida daban al'ajabi, saboda su sun dogara ƙwarai-ƙwarai da riƙo da abu aka, saboda suna riƙewa sosai. Za ka ga da yawa duk abubuwa da dama sai ga sun faɗe shi da kakau, saboda sun ba da ƙarfi a riƙo da magana ɗin wanda mutum zai ji ya kuma riƙe. To wannan zamanin su kenan. Haka da haka ne kuma aka yaɗa saƙon nan. To lokacin, sai mu ce lokacin Shehu Usman Dan Fodiyo, a lokacin galiba rubuce-rubuce ne. Idan Shehu ya mai kwanye magana, yakan rubuta an rubutu mai yan kaman shafuka biyu uku, in sun ba su cika tsawo ba galiba. To nan da nan sai a ta yaɗawa, ana ai Shehu ya saki wata takarda, ya wani bayanin kaza, sai kaga mutane suna ta karɓa, suna nusa, suna kwafa, wannan ya kwafa, wannan ma ya ba wannan, sai a taka nan yakan yaɗu saƙonni ɗin. Haka ma lokacin Mahdi na Sudan, shi ma irin akwai suna amfani da ake cewa manshurat. Yana nan ma akwai littafi kafin da ya ƙona gida na kurmus, yana da manshurat na Mahdi na Sudan. Rubuce-rubucensa ne ɗan kayan gajejeru kamar rasa'il ne, waɗansu wasiƙoƙi ne ma, wanda aka har da wanda aka rubuta masa da wanda shi komai rubuta, saƙonni ne sai a rubuta kaɗan sai a baza. Kowane lokacin za su yi ta kwafa ne. Wannan ce ka san ya ba da sabon saƙo, ina ke kai ma sai karɓa sai ka kwafa. To har ma a cikin wannan manshura ɗin da nake da, akwai wasiƙan da Hayat ɗan Bello, ɗan Shehu Usman ɗan Fodiyo, wato jikan Usman ɗan Fodiyo, ana ce mashi Hayat, shi ya rubuta masa. An sa shi sai yana ce masa ga mubaya'ata da mubaya'an duk mutanenmu, don da ma kakanmu Shehu Usman ya ga mana zaka bayyana. Shi ya ɗauka shi ne Mahadi, Mahadin da ake jira. Zan ɗauka a lokacin sun ɗauka shi ne Mahadi. Har ma ya tashi da iyalinsa ya ɗiba ya tashi ya tafi can Sudan ɗin, ya je ya taimaka ma shi wannan Mahadi na Sudan ɗin. To har ma Mahadin, har ma a shi ma Hayatu a nan dai ajalin sai ya kasance ɗansa Sa'id bin Hayat shi ne ya gaje shi. Bayan mutuwar Mahadi ma sun ce shi Sa'id bin Hayat shi ne khalifa. Har ya dawo nan, shi ne kakan su Dr. Mustapha Umar Sa'id, shi jikan Sa'id bin Hayat ne. To shi kenan, kun ga ina abin da suna ce suna da wannan manshurat, ana rubutawa ne, a rubuta a rarraba, kowa ne ya kwafa. To kun ga lokacin shi kuma Imam Khomeini, lokacinsa shi kuma akwai kaset. Kaset ɗin na san yanzu yara in kana musu labarin kaset sai kai ta musu bayani, ka ce mutanen da suka riƙa magana ne ana ɗaukan a wani abu yana juyawa kamar hanji. To sai kai ta mishi ba tunda babu shi yanzu. To kila kuma inda ɗan ragon wanda bai lalace ba a nuna mashi kaga yadda yake, tunda yake na san yanzu in ma kana da shi ko ka sa zaka ji yana baya yi daidai yadda ya kamata, muryan tana canzawa ko. To a lokacin Imam sai amfani su kuma da shi aka yi amfani. Shi Imam yana lokacin da aka kore shi, musamman lokacin da yake a Faransa ɗin nan, to shi kuma yakan yi magana ne. Sai kuma lokacin kuma ba hanyoyin sadarwa irin wannan namu. Hanyoyin sadarwa yanzu ba irin telefon ɗin nan irin wannan na aljihu bai fito ba, sai dai irin na gida ɗin nan wanda ake juya shi da waya. Saboda haka sai magana, sai a sami irin wannan Kasar rikoda ɗin ƙarama sai jira a ɗauka, sai a je a danna, sai a buga waya, sai an buga waya can Tehran, sai a ce a ɗauki wayan irin na hello Tehran, eh to saurara ga sabon saƙo na Imam. Shi kuma can sai ya danna ƙasar rikoda a Tehran ɗin, sai shi kuma wannan sai ya sa a play, shi kuma ya sa a wancan ya sa a rikodin, sai ya naɗa har a gama, ko na awa 1 ne, ko na minti 30 ne, ko na haka. Ya gama, sannan su kuma sai su gurza su dinga rabawa. Ta haka nan saƙon Imam Khomeini ya yaɗu. Ta haka nan aka yi ta ji har ya canza mutane a Iran, har ta kai ma ana farautan kaset ɗin, ana bi gida gida, an ga mutum da kaset ɗin a je a kulle shi. Kuma ba ma a gida gida ba ma, hatta ma a kan titi ana 'yan sanda na tsaye da mutane su ce duk su fito, a binciki kayan, a lallalube su, a binciki kayansu. In an ga kaset ɗin a ce waye da wannan, waye ma wannan, ko ya tsaya da a bincika, a bincika. To har ma wani matashi yake cewa a lokacin su idan suka shiga mota, idan suna da kaset, sai su zauna kusa da wani tsoho, su sannu baba, sannu ba, sai su dan samu su wurga masa kaset ɗin aljihunsa ko a jakansa, saboda in aka sauko ba a damu da tsoho ba, ya ce shi tsoho ya wuce. To sai a duba yaro, a laluba shi, a ina kayan ka, a laluba kayan, sai a ce su shiga mota. Don yana nan sai ya zuwa sannu ba lafiya lafiya, har ba zai zo lokacin da baban ba ya san lokacin da ya zara kaset ɗinsa. To kun ga ta wanda da yanzu ne ina ba da za a ba da suka iya yi ba ba lura ba. To ina ga muku da kowane lokaci ana amfani da abin da ke samuwa a lokacin ne. To da wannan lokacin namu ne, wai mu kuma sai wannan lokaci namu sai technology sai gudu yake, yana gudun tsiya ko gudun arziki ne ban sani ba. Kai, technology na gudu, wai ina za ka da mu technology cikin gajeren lokaci canjin ba kaɗan ba. Ko da ke mafi yawan canje-canje da aka samu a baya, da an ce daga rabin wancan ƙarni na shamsiya ne, daga 1950 zuwa 2000 ɗin, a lokacin aka sami sauye-sauye da yawan gaske. A lokacin ne abubuwa da dama suka bayyana. Kafin nan ko hoto ɗin nan na sinima, in za ka ga mutum yana tafiya a hankali, lokacin ka duba kanaman 1920 da wani abu, za ka gan shi baya motsi sosai yadda ya kamata. 30 da wani abu yana yi wani iri, ana nan baki muna ma da wayan mu ma aka ainihin abubuwa da dama suka dinga fitowa da wayan mu. Ni dai da wayo na zan ce, ni da wayo na, na san lokacin da rediyo yana jone ne da waya, tun daga gidan rediyo har gidanka. Yadda ake sa wayan telefon haka ake sa rediyo. Sai gidan wane da wane ake da rediyo. To kuma sifika ne kawai za a sa wajen kunnawa da kashewa, shikenan. Wani ma sai ka kashe ba, sai ka bar shi in sun rufe ƙarfe 9 na dare sun rufe, gobe da safe sun fara, sai ci gaba da magana kawai. Ainihin waya ne ya je gidanka kawai. To ana nan sai aka ce wireless ya fito, ana ta magana, ana ta labari ba waya, amma sai an sa dogon antenna. To shi ma ana nan, ana nan. To shi kenan, bayan wannan labarin da ke son ba kawai da ƙoƙarin da cewa ainihin kowane zamani yana amfani da lokacin abin da ke samu a lokacin. To mu yanzu abubuwa sun yi cika sauƙi sosai, sun cika sauƙi sosai. Lokacin da aka ce muna nan muna da wayan mu, aka ce bayan rediyo ya fito, sai aka ce akwai wani rediyo ma yana nan fitowa, za ka ga wanda yake magana. Muna ta mamaki, a ga wanda yake magana a cikin rediyo, aka ce akwati ne, wani ɗauka in ka buɗe za ka ga mutumin ne. A tuna suna akwai wani lokacin da muke Allah Allah wani zai gyara gidan rediyon gidanmu, muka Allah Allah wani mai gyaran zai, muna ɗauka mu buɗe za mu ƴan mutane ne a cikin suke magana, sai muka ga wasu wayoyi ne kawai domin ba ga ba mutane ne ba. To ana sai aka ce wai za a yi mai wanda za ka ga wanda ke magana, za a yi, aka yi ta mamaki, wai za ka ga mai magana. Ana nan sai akwatin talabijin aka yi ta surutu, talabijin ana abin ya zama abin kallo. To shi kenan, ana nan ana nan, kuga abubuwa da dama suna tafi fitowa, suna tafi fitowa, hanyar sadarwa iri. To har yanzu kaga yanzu kowa ma ya zama rediyon kansa, talabijin kansa. Kowa kana zaune kawai duk da kake kai rediyo ne da talabijin a lokaci guda, a duk da ka ga dama. Wanda yake inda za a ce za a yi wannan nan gaba, Na taɓa ganin wani fim a Ingila na gaishe an nuna wai Back to the Future, sunan fim ɗin kenan, Back to the Future. Wai sai aka nuna wai abin da zai faru nan gaba. To an nuna akwai hargitsi sosai a duniya nan gaba, amma wasu abubuwan da suka nuna zai faru ɗin yanzu ya fara faruwa. Kamar sun nuna nan gaba ma ba sai ka aje akwatin talabijin, za ka fito da wannan abu ne a aljihunka kawai, sai ka matsa. Lokacin mobile bai fito ba, sai ka matsa a jikin bango sai ka ga labaru. To kuma yanzu ya zo, ya riga zo. Abubuwa da dama da ake forecasting ɗin shi. To kuma na san na karanta wani littafi tun 71 wanda ake faɗin wai nan gaba wasiƙa in ta tashi daga ina, daga New York ta je Japan, za a yi mamakin ta daɗe in ta kwana ɗaya ba ta ci ba. Wai ana mun ta ba zai yiwu ba kawai, wannan ba zai yiwu ba. To kuma yanzu kaga ana nan su fax ya fito ana ta mamaki, email ya fito ana ta mamaki, kai abubuwan gudu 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 gudu. To yanzu dai abubuwa suna da ƙara sauƙi. To wannan hanyar sadarwa ɗin nan sai ya zama alkhairi babba a lokaci guda, kuma akwai abin tsoro a ciki. Na'am, ya hana mahukumta ko wanda ba su san abu su hana shi. Don da suna sa tsama akan duk abin da za a ci. Na san muna ɗalibai, mana ma 78 ne muka wani program a gidan talabishin NTA na Kaduna. Ni ne moderator, anti refuter of anti-Islamic propaganda. Muka nuna irin propaganda da ake yi dangane da musulunci, da cewa ana nuna kamar shi bai ba mata 'yanci ba, ko musulunci bai yarda da ilimi ba. Muka duk muka warware wa'annan, muka da bayanai mai, amma wanda ke ɗauka sai da ce mana ku ya tara jami'an tsaro suna su ma sanar Kano suna ɗauka, sai kar ba ku faɗi wani abu da ya shafi gwamnati. Muka ce abubuwa muna maganar wani gwamnati ba, muna batun ƙarerayin da ake ma addinin musulunci. Nuna ba haka ba ne, kamar matsayin mace a musulunci, da ilimi a addinin musulunci, da yadda ake nuna musulunci a matsayin an yaɗa shi ne da takobi. Ire-iren wannan propaganda muke so mu nuna san ba haka ba ne, ƙarerayi ne. To kuma abin da muka yi kenan, amma da ƙarshe jami'an tsaro sun ci kada a sa. Ba wani abu haɗari, amma kuma da aka sun ce sun hana a sa. Saboda gidan talabishin ɗin ma akwai jami'an tsaro da suke ɗauka, sai sun duba sun yarda sannan a ba su izini su nuna. To kuma da lokacin da waɗannan abubuwan suka fito ma ana ɗaukan hotuna. In sun ko 'yan shekarun baya bayan waƙi'a ɗin nan, in wasu zo suka yi mazaharori, in za su koma ana tsare su, a ƙwace wayoyinsu, a yi deleting ɗin hotunan da suka ɗauka. To yanzu sai zama ma za a yi deleting an yi aikin banza. Yanzu kana cikin yi ma za ka kana turawa kai tsaye ana kai. Yanzu ma ba su tunanin su ƙwace waya su delete, don ba da amfani. Yanzu ana yin abu za a yi ganin shi ba yadda za a yi kuma. Kun ga masu ƙoƙarin su hana a ji wani abu ko a san wani abu, to yanzu ba su da wannan iko ɗin. Yanzu hukumomi mahukunta ba su da iko a kan yadda ake za a yaɗa abin da ke faruwa. To amma me ba yana nufin komai lafiya lau ba ne, saboda ko da abu daidai ne to sai an yi taka tsantsan, ballantana kuma da gangan ana ƙirƙiran ƙarya. Shi maganar kuma kun faɗi AI, kaga AI kwanan nan shi kuma fito, wanda yake shi AI kuma kawai ban san su Hausawa lokaci suna da kasala wajen ƙirƙiran kalmomi. In kalma ta fito da Ingilishi sai su faɗe ta da Ingilishi kawai. Kuma wannan dai rashin gatanci, Hausa ba ta rasa gata. Da tana da gatanci da tana da mutanen da za su tsauna su ce kaza ya kamata a ce mata kaza ne. Me ake ce mashi? Na ga da Larabci su sun ba shi shekara sun ce me suke ce mashi? Zaka'ul istisna'iya. Zaka'ul istisna'iya. Kaga sun ba shi suna. Sun ce mashi ainihin muna iya ce mashi ƙirƙirarren hazaƙa ko ƙirƙirarren hazaƙa, mace ce ko namiji, maskil muzakkar ne ko ma'annas hazaƙa. To shi kenan za mu ce ƙirƙirarren hazaƙa kenan. To shi kenan aka ce to amma mu kawai shi kenan to AI ɗin shi kenan tana an fara gane AI. To kun ga yanzu shi AI kuma shi AI kuma ana iya Kyakkyawan amfani da shi ko mummunan amfani. Shi ma wasa'il ilam ɗin ana iya kyakkyawan amfani da su ko mummunan amfani da su. Ana iya kyautata amfani da su ko a munana. Duk abin da ka ga dama za a yi. Shi yasa nake cewa anya ko kafafen sada zumunta ne, don wani lokaci sada mugunta ake a lokaci. Ba zumunta. Saboda duk abin da ka ga dama ake yi. Ainihin akan ƙirƙiro ƴan su abubuwa miyagu duk a zuzzuba. Wasu masu kamar TikTok na ko sun ɗauka TikTok a nan ƙasan kamar kayan annashuwa ne, raye-raye. Sun ɗauka 'yan raye-raye. Na taɓa ganin wata mata kwana biyu da Hausa take magana. Ta ce ita ma tana son ta shiga TikTok na ita ma ta yi rawa. Ta ɗauka rawa ake a TikTok. To a nan raye-raye ne da shirye-shirye su ne suka ɗauka shi ne TikTok. Amma inda suka ƙirƙiro TikTok ɗin a China, su kuma yaran Chinese, su kuma technology na kwana-kwanan nan a nan suke koyon shi. Sun ƙirƙiri irin zamani, in kana son ka TikTok za ka bi da harshen su. Na ga duk muku wannan shirmummuka ma ake zuba mana. Na taɓa ganin wani ya ce duk wanda yake son hankalinsa ya tashi, ya searching Afirka a TikTok ya gani. Sai ko na yi, lallai ko hankali ya tashi, ba wani abin kirki. Raye-raye kawai na tsaraici, wai shi ne Afirka. Ban ga wani abin kirki ba. Saboda su sun ɗauka shi ne Afirka ɗin. To, kun ga kenan ana iya wa yaɗa miyagun abubuwa a ce shi ne. To, amma kuma a lokaci guda kuma akwai ana iya kyakkyawan amfani da shi. Muna batun yanzu kyautata amfani da shi ɗin ne. Ba lalai ana nufin wai in akwai shi sai ya zama mummunan abu ba ne. Ga don mutane su ɗauka kayan ba abin kirki ba ne. Eh, ana zuba shi technology, muna cewa shi innocent ne, bai da laifi. Ba, technology bai da laifi, amfani da shi ne. An fahimta ai, kamar kwamfuta ɗin da su suna da laifi, kana iya amfani da su kyakkyawan amfani ko kuma mummunan amfani, ya rage maka. Saboda haka idan ana mummunan amfani da shi, ba shi mummunan amfani da shi shine shi ba. Ana iya kyakkyawa. A lokaci guda kuma kamar shi TikTok na wani ya ce, ai shi ba ya duba TikTok. Akwai wanda suke wai a duba TikTok a ƙasar shi, a kai ka ga da haka. In kana son kai TikTok, farkon lokacin na shiga TikTok ɗin, abin da na fara na sa Qur'an ne na search. Sai da na sa shafukan Alƙur'ani daban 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 daban. To ina scrolling, Alƙur'ani zai nuna maka kawai. Ya danganta da abin da ka sa mishi ya maka ne. Of course, kana nan za su soko maka wani mummunan abu, su ɗan gwada ka. In ka wuce fiw, shi kenan. Ba ka sake ganin shi ba. Amma suka soko wani abu ka tsaya ka kalla, to yauwa sun same ka. Za su dinga turo maka irin wayan. Sun ga cewa akwai abin kirki da yawan gaske a ciki. To, da yake 'yan uwa sukan amfani da wannan wajen yaɗa saƙo. Akwai kamar irin jawaban da aka yi da tarurrukan da aka yi da sauransu, so sukan ɗan gutsutsura shi haka su yanyanka, su yanyanka, su yanyanka, duk sai su sassa waɗansu yanki aka ɗaɗɗe ba da yake shi TikTok ba a doguwar magana. Shi ɗan dabaran da mai TikTok ɗin yake nan. Mutum yana da wani ɗabi'a, idan ya ga abu zai daɗe sai ya wuce, ba zai kalla ba. Amma in yi ɗan minti 1 ne sai ka ga ya tsaya kalla. To sai ya kalli ɗan minti 1 ɗin nan, sai ya sake ganin wani na minti 1 ɗin, sai ya ga na rabin minti. Sai ka kafin ai haka sai awa guda yana zama ya zauna a kai. Ko ba lura ba, amma da aka kawo mashi magana mai tsawo ba zai tsaya saurara. Ko ma, ko a TikTok ne ka sa magana ta cika tsawo, wucewa zai, ba zai ga duka ba. Saboda haka in kana son mutum ya saƙon sai ka ɗan gutsura mashi ya ɗan ji wasu kalmomi kar su wuce, kar su cika tsawo. Wani abu idan abin yana da daɗi ba zai san lokacin da ya minti 3 bai damu ba. Ya ɗan fara ji inda daɗi. Kamata ya ka fara kawo magana mai jan hankali. Wasu suna da wannan dabara, sai su kawo wata jimla mai jan hankali, sai su fara da ita. Sai ka kuma ba ita ce farkon magana ba, sannan sai su miƙe, sai can sai ka ji ta dawo. Don mutum ya ji wannan jimlar da ta jawo masa hankali, sai ya haka. To shikenan, sai kuma ya ji ai yanzu an fara magana daga farko. To sai ƙoƙari ya ga ƙarshe. In aka yi mashi na minti 2, sai ya nemi to ina cikon. Sai ga ya je yana son ya, saboda ya ji maganar da daɗi. To haka nan, na san duk kun karanta irin 'yan dabarorin jan hankalin mutum ya saurari saƙon da ake so a isa. Akwai wasu su suke magana a TikTok ɗinsu, su yi ta surutunsu.
Mutum ɗaya zai ta yin surutu, wani mai kyau, wani ba mai, wani gashi nan dai shine kaɗai yake maganar shi, ya bayyana ya ta surutun sa yadda ya ga dama. Wani kuma yana kan ɗan yanyanko in su abubuwa ne inda ya gani a wani wuri ba shi awa ya shayar, ɗauko daga nan ya ɗebo daga nan ya ɗebo daga nan. So yan TikTok suka ɗebo saƙonni ne daban-daban daban su haɗa su sa. To mun ta magana, na san ko malama ki da ta tunatar da kowane duk kan ta complain dangane da wa'insu abubuwan da dukan gani ana sawa ba a wa'annan social media ɗin. Alal misali, daga ciki wasu sukan yanko abin bai yanku ba, yankuwan bai kyau ba. Wato ya kamata magana ta zo daga tushe ne, an fahimta? In aka cire tushenta sai ta rasa ma'ana. Wasu da gangan sukan yanke magana don ta ba da ma'ana ta daban. Suna son su yi suka, sukan yi da gangan. Na san muna tsare ina an ce man wani ya yanko wata magana da na yi a lokacin Gadir da gangan, ba shi wanda ya sa a blog ya sa, ba TikTok, a blog ne. Magana ce aka yi lokacin, na san tun ma a Fodiyo Center ne na kawo daga littattafan Ahlus Sunna, ba na Shi'a ba, darajojin Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alaihi salam. Duk suka daga littattafai daban-daban daban, na ɗauki fiye da awa guda ina kawo wa'annan darajojin daga littattafai daban-daban na Ahlus Sunna. To sai can ƙarshe sai na kawo abin da ake cewa ƙarƙarewa, conclusion. Zan ce to wannan khulasa maganin ya nuna cewa baya ga manzon rahama Muhammad sallallahu alaihi wa ba wanda ya kai darajar Ali. Mutum ɗaya ne rak ya fi Ali daraja, shi ne Muhammad sallallahu alaihi wa. To shi kenan sai wani sai aka ga sai ya ɗau ya gutsuro magana ya ce a duk halitta ba kamar Ali. Shi kenan sai aka sa. Yasa mutane sai suka je zage-zage. Dama mun ce muku ɗan zindiƙai ne. Kun ji ma wai duk halitta wai ba wanda kama. To ai ya fi annabi kenan. Kaga zindiƙai, dama mun ce muku shi annan ka suka dinga zage-zage, suka dinga zage-zage. To sai wasu suka tura mashi magana da ba faɗin an faɗi manzon Allah farko, an faɗi manzon Allah a ƙarshe. An ce wannan ba ma faɗi hadisan da aka ba. In muka yi la'akari da wannan hadisan sun nuna cewa baya ga manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wa ba wanda yake Ali daraja. Mutum ɗaya ne rak ya fi Ali daraja, shine Muhammad Manzon Allah sallallahu alaihi wa. To sai aka kai mashi da wayannan maganar da faɗan annabi a farko da faɗan annabi a sai ya sa ya kuma nemi afuwa, ya ce wani ya tura mashi wancan shi yasa shi bai san magana haka take ba, a yafe masa. Amma wallahi waɗanda suka yi zage-zage ba su ce oh haka haka ne, to mu mun janye zagin zagin nan. Kaga da suna son su yi zagin ne da gangan, wasu suke zage-zage ko ba lura. Akwai wani wata ma'ayarwa da ce ta yi rubutu ta wani ta ina ji wani abu ta sa, sai wani ya comment ya zage ta, ya ce mata shegiya yar shi'a, Allah tsine mu uwarki. Ita kuma sai ta rubuta ta ce wane, ta kira sunansa, ta ce wane, Allah ji kan mahaifiyarka in Allah ya mata rasuwa, in kuma tana da Allah sa ta cika da imani. Sai ya biyo ta private, Fatima da Allah ya yafe ma, a private ba, ba a nan public inda ya zagin ba, Fatima da Allah ya yafe ma. To don Allah ya kamata ya tun da dai ya yi zagin a public ne, me ya ina ya kamata ya yau sai a public din, sai bi ta a private ya ce ta yafe mashi. Yana jin nauyin ya ce ta yafe mashi a public, kila yan uwan shi yan ƙungiyar su su shiga zagin shi sai ya zama shi'a. Wato zagin ya kamata ya zauna da gangan. Wato ka irin wa'annan abubuwan da wato sai nake faɗi a cikin zaka ga cewa mutane kamar da gangan sukan yi waɗansu abubuwa su ɓata, da gangan sukan ɓata. Ko yau na ga wani ya rubuta, ya yi kotun ya wata magana, ya yi wani hoto mummuna, wai "We are destroyers of governments." To wannan kalma ta kawai ita kaɗai ta wadatar? Yes, na faɗi wannan, amma a cikin context ne. Ina faɗin cewa duk wanda da akwai wata magana don da wannan daga shi kafin gab da ko za su dira mana ne, sai ke cewa sunan mu taɓa muka rushe, ka taɓa muka rushe, idan ka taɓa mu rushewa za ka yi. Don gudun gwamnatocin da suka taɓa mu rushewa suke. Sunan mu taɓa muka rushe. Sun ce mu ne masu rusa su, amma ba wani ma rusa su ne sukan taɓe, sun taɓe mu ne suke rushewa. Ana jikan wannan shahid, wannan Buhari Jega.
Kun tuna yana magana na da yake da Ingilishi ne magana ɗin, sai nake cewa "The more you attack us, the stronger we become." Ni haka na faɗa. To shi kuma da ya tashi na cikin jama'a na ce "The more you attack us, the more stronger we become." Ai ba a cewa haka da Ingilishi, ba a cewa the more, the more. Wato su a ƙa'idan Ingilishi an fahimta, an ka iya Ingilishi, in ka ce the more ba za ka sake cewa the more ba, saboda digiri ɗaya ne. The more you attack us, the stronger we become. To sai yana ta sa mutane ma suna faɗa "the more you attack us", amma sai mistakenly yana cewa the more stronger. Amma ya kamata the stronger ne. Amma da yanzu wannan da muka a nan Abuja na ƙarshe, July 26 ga watan July, kafin su dira mana. To shikenan, wannan magana ne a cikin na kawo wannan cewa duk wanda ya taɓa mu rushewa ke. Sai wani ya ɗauko wata magana ya mummunan hoto, sai ce "We are destroyers of government." Mun ga da gangan yi wannan. Shi yana nuna cewa kamar mu muna cewa muna rugurguza gwamnati. Mu ko abin da muke cewa shi in ka taɓa mu za ka rushe. Haka mun ba da misalin duk waɗanda suka taɓa duk su rushewa suka yi ta yi. Yanzu haka ina su suke duk gaba ɗayansu? Tun daga tazarce zarce barzahu, lokacin tazarce zarce barzahu, ina Mai Malfa, ina Zankalele, ina ɗan Tsigigi guntun mugu? To har wala yau, to wannan ya sa da wani abu. In ne magana, in aka yi magana lokaci ana sa ka yi magana. Idan aka sa ka yi magana, aka faɗi ana nufin wani mutum, amma ba a faɗi sunansa ba, to hikima ne ka bar shi hakan. To sai wasu sai su manna hoto. To ba hikima a ciki, ka ɓata hikima. Kamar misali na ce Zanƙalau ƙanjamau. To shi kenan, kowa ya san Zanƙalele ƙanjamamme, ƙanjamammen Zanƙalele, kowa ya san shi. Ba sai ka sa hotonsa ba. In ka sa hotonsa ka ɓata hikima. Ka ƙyale shi a Zanƙalelen ƙanjamamme ɗin kawai, shi kenan. Ko ka yi dariya, kowa ya san waye Zanƙalelen ƙanjamamme. To kaga kuma aka ce ɗan Tsigigi guntun mugu, to shi ma ba sai ka sa ɗan tsigigin ba. Daga kowa ya san waye ɗan Tsigigi mugun, shi kenan. Wani mugu ne ɗan guntu haka. To wanda ya ci zaɓe yanzu yana ya ci, yana ne ta mulki, ya ci zaɓe. To shi kenan. To kun ga muna faɗin cewa in kuka taɓa mu, ku ne za ƙarshen ku kuke, kuna kawo ƙarshen kanku ne. Taɓa ka gani ka ƙarshen kanka. Haka nan muka gani abin ya faru. Ba muna nufin cewa mu muna rusa su ba ne, muna cewa mu sunan mu taɓa muka rushe. To wannan ya fita da lalle sa hoto bai da ma'ana. Wani akwai ma wani wanda magana na yi gashi a hoton an sa kwanan wata ɗin, an sa 2009, 20049, gashi sosai a rubuce, sai ya sa hotunan wasu 'yan siyasa na 2025 duk ya mammana. Shi magana na cewa an ji kai wawa ne, an ji kai dolo ne, an ji kai sakare ne, an ji kai gashi wofi ne. To amma menene naka na a baka mukami, a baka kuɗi, a ce ka kashe mutanen kai ka yarda? Mene amfanin mukami a kai a kashe mutane? To wai sai kuma sai mammana hotunan 'yan siyasan wannan shekara. Ce ba ma kun ba da su ake ba. Wata magana ma sai ga an yi ne dangane da tuntuni, sai wani ya ɗauko hoton waɗansu sai mammana. Bai da ma'ana. Hatta inda mai magana ne na taɓa na ce yanzu minan ƙanjamau ya tafi, ƙwarangau ya ɗauka. To kawai sai wani ya sa magana ga ni da yake da magana, sai sa wani mutum a matsayin yana nufin shine ƙanjamau ɗin, sai kuma ya sa wanda ya sa shi wani tsoho ko shine ƙwarangon ɗin, sai ya sa su har suka rufe ni mai magana. Na ce to ai ka ƙyale ni, tun da na ce ƙanjamau ya tafi, ƙwarangon ya ɗauka, ka bar shi haka nan. An san ƙwarangon ɗin. Ba shi kenan ba. Ka san ita magana aka yi ta da hikima ta fi ma'ana in ka bar ta hikima. In ka faɗi sunan ma ka ɓata hikiman ne. Saboda haka a bar shi haka nan. In an yanko na farko akwai context yana da muhimmanci. Yau na faɗi wannan, akwai masu yanko context ba daidai ba.
Ba wannan ina faɗin wanda suke da gangan, akwai wanda suke ma ba da gangan ba ne, suna yankowa ne da nufin kyakkyawan manufa, amma dai ba su iya yankowan ba. Alal misali, ko wata magana da na yi, na ta nufi magana ce, sai in ji an ce ku kafa jam'iyyan Tijjaniya mana, ku ce Tijjaniya jam'iyya. Sai a ce Allah ko ku kashe jam'iyya, ku ce mu jam'iyyan Izala mana. Ba shi ne farkon maganan ba. Farkon maganan shi ne ce so da yawa sai 'yan siyasa fasikai sun kafa jam'iyya, sun ce ba ruwansu da addini, ba ruwansu da addini. Sannan sai kuma wani mai sunan shi malam ya zo ya ce wannan abin addini. To in haka, tun da ka san addini ne, to me yasa abin da yake addini ku malamai ba zai zama ku ne a gaba ba? Ko haka ba? Tun da addini ne ku ya kamata ya zama ku ne limaman abin abin. Me yasa sai wa'yansu 'yan siyasa sun kafa jam'iyya sannan ku zo ku ce wannan abin addini? Rai sun ce musu ba ruwansu da addini ma. To sun ce tun haka nan da ku kafa jam'iyya mana da sunan malamatan naku, in ku 'yan Tijjaniya ku ce Tijjaniya Party of Nigeria. In ku 'yan Izala ku ce Izala Party. Yace in ma ku Shi'a ne ku ce Shi'a Party. Ba sai ku kafa ba, a ga malamai ne akan gaba ku ce a zaɓe ku tunda addini ne. Na wani wanda yake kwanakin baya, in na faɗi maganar za ku gano wane ne, yana cewa kun taɓa ganin wani ɗan siyasa ya zo masallaci ya ce a bashi liman? To don me malam zai je ya shiga siyasa? Ko ba lura ba? To idan aka gina masallaci sai ana rikici. To wai wannan masallacin fasto ya kamata ya zama liman kowa ne? A ya za a yi fasto? To a nemi wani babban, to a nemi babban kirista mana ya zama. An taɓa yin haka nan? To amma su ƙasan an ce addini ne, amma kuma wani lokaci sai ya zama ma limamin addini nan shi ba ruwan shi da wai, amma musulunci ne. Amma jagoran ba abin da ya haɗa shi da addini. To sai ina faɗin muku irin wannan, sai a ɗauko magana daga tushe. Na san in tushen ba daga can tun asalin maganan ba, wanda dai zai ba da ma'ana, ba a yanko ta ta rasa ma'ana ba. To shi ke ne wajen yanko, da yanko magana, kun san mutane masu suka suka ɗauko magana out of context, ta fita daga cikin, an yago ta ne, magana ce amma an yago ta ba tushe ba ƙarshe, sai ta ba da wata ma'ana daban, sukan yi da ganga. To shi mai yago magana, dan tun da maganan ba za a yi ta gaba ɗaya ba ne, an yi magana na awa ɗaya da wani abu, kaga waɗansu kalamai masu ma'ana wanda ya kamata a ji, za ka tsinto majmu'a ɗin ya zama ya ba da ma'ana, ya fita fes. Yankin da ka ɗauko ko da minti 1 ne ya ba da ma'ana, amma kar ya sa. Kun san a lokacin da suka kai mu kotu, sun ɗauko wata magana tawa suka kai a matsayin shaida da suka bayar a kotu. To mun ba shi alƙalin na magana ɗin cikakkiya. To sai shi da kansa ya a wajen ruling ɗinsa ya ce wannan magana ce da aka yi na awa ɗaya da kwata, amma sai aka yago abin da bai kai minti 2 ba aka ba shi fassarar da aka ga dama. To sai shi kawo magana da Hausa ne, ya kawo kuma fassara yadda ya kamata. Ya ce wannan maganar sab wai suna ƙoƙarin su nuna mun ce a farma sojoji ne a kashe su. Ce to wannan magana ba inda ya nuna kana. Shi da kansa wani lokacin da yake wanke mu ya fita ce maganan gaba ɗaya bai nuna. Kun ga wato misali su maganar da suke son su nuna a cikin a matsayin su shaida ne, sun yago ne abin da bai kai minti 2 ba, tushe ba ƙarshe. Suka ba da ma'anan da ransa ya ga dama, suka ce to gashi nan ana kira ga violence. To alhali kun ba haka ba ne, mutum ya saurara ba zai ga wannan violence. Su ne dai suka yi faɗa ga. Saboda haka shi ma wajen yago abu dole ka lura da magana tana cikin context, ta shiga context sosai, sannan kuma ta ba da ma'ana. Na ganin lokaci na ƙurewa ko? Yanzu da sauran lokaci idan dai mutane suna da alwala, in ba ka ba dole mu ba da lokaci a je alwala. Kowa na da alwala? A to shi kenan. To shi kenan zan ɗan ƙara magana kaɗan kafin ba da lokacin alwala ɗin, duk da magariba da ɗan saura. Wato fidda magana mai ma'ana sannan kuma a cikin context yana da kyau hakan, a kiyaye wannan. Sannan kuma sa hoto gaskiya bai da ma'ana. Duk aka yi magana aka rufe, To ainihin ya kamata a bashi haka nan ɗin. Hikiman Allah ta'ala haka ya riƙa magana da manzonsa. Lokacin da ake saukar da ayoyin nan, duk su Larabawa lokacin san da wa ake, amma ba faɗi sunan ba, kuma da ma'ana ko ba lura ba, amma sun sani, sun san maganan wannan ayan ka tambaye sun san da wani ake. Daga baya wasu sun ta ƙoƙarin su murguɗa fassarorin ayi su ce ba a san wanda aka yi magana dangane da su ba. Amma alhamdulillah tafsirai suna nan, wanda da ruwayoyi sahihai suna nan wanda suka ce wannan ayoyin dangane da a wuri kaza suka sauka, aya ta sauka a wuri kaza ne, tana kuma magana dangane da kaza ne. Sai ka ga mutum ɗaya ne ya magana, amma sai Allah ta'ala ce ya ƙuluna, kamar ya ƙuluna da in raja'ana ila al-madinati la yukhrijana al-azm min hal azal. To mutum ne, mutum ɗaya ya faɗa, amma sai Allah ce suna cewa humul ladhina yaquluna la tunfiqu ala inda rasulillahi hatta yanfadu. To wani ne ya faɗa, amma sai aka ce humul ladhina yaqulun. To in na faɗi wannan mutumin kowa ya san shi, ba za a zage ni ba, ba za a ce na zage sahabbai ba. In na ce wane ne ya faɗa, ba za a ce na zage shi ba. Amma akwai wasu ayoyin ba ka isa ka faɗa ba, sai an yi rigima. Amma an saka ya ne, sai dai kuma fassarar nana an fahimta ai. To akwai hikima a wajen saka yawan, an fahimta, don an faɗa bai da ma'ana, ana faɗa zai rusa ma'ana, an fahimta, ya zai rusa hikima ɗin. Mai yasa ma inda ma ana faɗa da ainihin ko ne muku ko lokacin Gadir na kawo muku wannan ayan da ke cewa Allah ta'ala ke cewa ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika wa in lam taf'al fa ma ballagta risalata wallahu asmuka minan nas. Yace to wannan da aka ce ta sauka tana ga abin da take magana akai, kuma sun sani, amma da an rubuta da sun ce ba su yarda da alƙur'ani ba ko alƙur'ani ba su, amma cikin hikima Allah sai ya zama a rufe. Ina ga muku wannan ne, akwai hikima wajen rashin faɗin suna. Na sa akwai wasu mutane da suka bayyana suka shekara kamar ya kai yanzu ya kai 50 da bayyanan su, kusan ba su kai 50 ba. Na ga an ce a Fabrairun 1978 ne suka kafa ƙungiya, amma an mata rijista 1979 ne, ko watan Oktoba ne ma lokacin aka shigar da ita. To ita wannan ƙungiya da ta bayyana sunanta Jama'atu Izalatul ko Sunnati ne bai Kamatul Bid'ati ne ko mene na bu bai kamata aka ne. To ita wannan ƙungiyar sun bi dogari garuruwa ba inda ba su suka kira sunan mutum karara suka a zuba masa a shirye da ransa ya gada na fitan arziki ba wanda ba su zaka ba. Ina ba da bayanin abin da suka yi a birnin Zaria, wanda abin da mutanen Zaria suke tunƙaho da shi shine su birnin ilimi ne tun da wuri, da ilimin aka san su, da shi suka yi zara. Sai wani suka je ban fili a tsakiyar garin, shugaban su ya magana ya ce ana cewa wannan garin birnin ilimi, ina ilimi yake? Jahilai kawai. Haka ya ce. Wannan mutanen ya zage su har da kakannin kakannin su, har su a yansu duk gaba ɗaya zage su, ya ce masa har da wata magana ma da ba zan ma faɗa ba na fitan arziki wai kuma wasu sai fita bai bar garin ba wanda ya ce mishi komai. To sun ta yin wannan. Sai wannan karon ina jin ko bara ne ko yaushe ne da aka samu wani Sheikh Yahaya Ibrahim masu suka kai na su suke su, ya dunga su suke su, ya dunga su suke su. To sai yanzu ne suka ce a suka zo da cewa ya ayyuhal ladina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum wala nisa'un min nisa'i asa an yakuna khairan minhum wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bisa lismul fusuq ba'da al iman. To wannan ayan ba dama tana nan ba, ta sai yanzu ne kuka san da ita. Yanzu shi yana kowane ya ba su nake daga Tunkuza sai wane wani da kai sai to shi kenan. To ku da kuka je ba malamin da ba ku zaga ba, shekara wajen 50 kuna ta tai kuna ta zage zage, ku ba wanda ba ku san wannan ayan ba ne. Sai yanzu ne ku da yake kuka sami ya wannan kaman jaza'i ne a kansu aka sami musu suka yi suka so suke su su ma dai ba su laƙuba daban-daban, sai kuma suka jawo shi. To ba mu ce laƙabi maras kyau bayi da kyau, to amma tun da bayi da kyau a bari gaba ɗaya, ko ba lura ba, a bari gaba ɗaya, ba wai sai kai ka yi in an maka ka ji zafi ba.
Ko a lura ba. To wajen wannan kuma, wajen wannan irin zan gangaro akan cewa na sha ɗan gargaɗin 'yan uwa akan cewa raddi da ake yi, a bullo da abu, a yi raddi, a yi radde raddi, mu daina damuwa da wa'annan. Kar su ba mu aiki, kar maƙiyan mu su zama suna ba mu aiki. Za mu yi maganan bayan wannan da yake na ce za mu ba da lokaci a je alwala nan da 'yan kamar minti bai kai dole yake nan. A je dai alwala yanzu, in muka dawo bayan mun yi sallah sai mu ɗora insha Allah. Inda na ɗan so in faɗa kamar guda biyu. Na farko, akwai abin da akan yi riƙa yin sa ana ce mashi trending. In abu ya taso sai kowa ya magana a kai, ai ta surutu a kai. To wani lokaci trending abin kirki ne, don idan wani abu ya taso sai muka ga ya kamata mutane su yi magana a kai, shine akan yi trending. To amma yanzu abin da ke faruwa shine in ka ji ana trending ɗin abu sai ka ga wani ne ya tsokano wata magana haka kawai, sai tsokano wata fitina, sai kowa ya magana a kai, ai ta ta yi, ai ta ta yi, ai ta ta yi. Sai bayan ya lafa sai wani ya sake tsokano wata, ko shi ma wannan mai tsokanowa. To sai zama kamar suna ba mutane aiki ne. Bai kamata ainihin a shagaltar da mu da irin waɗannan ba. Sai a yi raddi, a yi raddin raddi, waɗansu ma da gangan suke har sukan yi maganganu miyagu, su yi zage-zage na fitan arziki. Su suna son dama a yi musu raddi. Akwai ma wani wanda ya taɓa magana irin wannan, da ya magana sai aka yi ce aka yi ce dama ya san za a yi. Wato kun ga dama me yasa ya yi wannan magana? Yana so a yi masa raddi ne. Na ga wani yana ma wani magana, yana bayani bayani mai yana sa hankali a ciki, ce da yawa mutane akwai malamai masu koyar da abin da ya kira madarar ilimi cikin waɗannan ahalar jama'a ɗin nan. Yace suna koyar da ilimi su, amma ko sunansu ba a ji. In mutum yana koyar da ilimi ko sunansa ba a ji. Idan ko ya shiga zage-zage ko jafa'i ko ƙarere ko ƙazafi ko sharri, to yanzu nan sai ya ƙaurin suna. To ƙaurin suna ba abin kirki ba ne, amma ga alama wasu suna son ƙaurin suna. Kun san ƙaurin suna? Kun san dai ƙauri ko kama ƙaurin tsumma? An ƙaurin tsumma ko roba duk zaka ji wuri yana da ƙauri. To wasu ƙaurin suna suke so su yi. Na wani kisa da aka ce Hatimu Ta'i mutum ne mai kyauta. An ya shahara a jahiliya tun kafin bayyanar manzo Allah sallallahu alaihi wa ya shahara wajen kyauta. Ana taɓa karanta wani littafi da wani ke cewa ko sun karanta wani littafi suna yara, ni ban ga littafi ma, sunan shi Generosity of Hatim Ta'i. An rubuta irin kyaututtukan da Hatim Ta'i yake. Wato shi mutum, ba zan ba ku labarin Hatim Ta'i ba, generosity din shi na da yawa, ba shi ne ke son ba, amma ya shahara a wajen kyauta. Yawa. Wani labarin da akan bayar wanda ya fi shahara shine inda aka ce yana da wani shahararren doki wanda duk ana jin labarinsa a duniyan zamani. Ana yawan labarin dokin, ko ina da ko ina labarin dokin. To shikenan sai wani sarki ya ji labarin wannan ya ce mishi ya aiki wani ya je ya roƙe shi in ya yarda ya sayar masa da dokin. To shikenan wannan bakon da ya zo Hatimu ta ya ga ya bako ana ta murna, yana ta murna, ta murna bako. Sai ya shiga gida ce gashi an yi bako, ba abin da za a yanka masa. Aka ce ba wata, ce ba raƙuma, aka ce a duk sun tafi kiwo ba raƙuma ko shanu fa, ya ce ko aka ce ko rago ma ba, aka ce ba wata dabba a nan banda dokin nan naka. Sai ce a yanka dokin. Wannan dokin da ya shahara aka yanka aka gasa. To suna cin doki, na san kusan akwai wasu mutane suna ci a ci doki yanzu. To ba a da can suna cin doki. Shikenan dai suka gasa, ya aka gasa, ya zo yana ta marhaban da wannan bako din, yana ta marhaban da shi, bai san shi ba fa, bako ne kawai aka yana marhaban marhaban. To shikenan sai ya kaddamar, aka suka ci nama. Sannan aka wanke hannu, sannan ke ce aka zauna kuma ana magana yana me ke tafe da kai, sai ce ai sarkin garinmu ne ya ji labarin dokin nan naka shahararren nan, shine ce in ka yarda ka sayar masa da dokin. Sai Hatimu da ya shiga kuka. Sai mutum ya ce ai ba ya ce dole ba ne, ba ya ce dole ba ne, in ka yarda ka sayar masa ba lale ba ne. Ya ce ai da akwai dokin da sai da na ba shi kyauta, naman shi ne muka ci, na ga an yi bako ba a sami abin yankawa ba. Sai shi bakon sha mamaki, shahararren dokin nan shi ne aka yanka masa ba amma ko san shi ba. Wannan yana baku labarin Hatimu Ta'i ne. Kun ga ya suna akan kyauta.
Akwai yan gidansu ma, akwai Adi bin Hatim Ta'i, shi ya musulunta, alhamdulillah, ya kyautata musulunta, ya kyautata musuluntansa shi Adi bin Hatim Ta'i, don an kamo su lokacin shi sai ya gudu, a kamo jama'ansa, sai daga baya ya zo, yana lokacin su yana Banasare. Kisansa ba shi ne kisan baku ba, amma shi Adi bin Hatim Ta'i, alhamdulillah, ya riski musulunci. Shi Hatim bai riski musulunci ba, kafin bayyanan manzo Allah aka yi shi. Shi ko Adi ya riski musulunci, ya musulunta, kuma ya kyautata musuluncinsa, kuma yana cikin mabiya Amirul Mu'minin alaihi salam. Don haka ne ma bai cika ba a fara jin sunan shi ba, saboda mabiyan Ali ne. To ba labarin da nake, Hatim ya shahara. To shi ne wani ƙaninsa ya ce shi ma yana son wai shi ma ya shahara. Sai uwarsa ta ce ai ba aka iya, bayan Hatim ya rasu. Sai ƙanin ya ce ina son in shahara irin Hatim. Sai ce ba za ka iya ba, saboda kowa da irin halinsa, ni ce uwan kuma na san ku tun kuna jarirai. Ya ce shi Hatim lokacin in ina ba shi nono shi ba zai sha ba sai wani yaro ya zo sun sha tare. Ɗaya kama ɗaya, yana jariri kenan ba, ɗaya kama ɗaya nono, ɗaya kama ɗaya nono. Ya ce kai kuwa in kana shan nono, in ka ga wani yaro da tsandar ihu kake tafiya ba ka wuri, ka zo ya sha maka nono. To shi kenan. Ya ce ba za ka iya ba, kowa da halinsa. To shi ne wani ya ce to tun da shi ba zai iya, ya ce ba kyauta ne, ya ce ai ba ka yi kyauta irin nasa ba. Ce tun da ba zai iya kyauta ba, ya sa abin da zai yi, zai yi abin tsiya ne, kowa ya san shi. Zai je ya tsura ma rijiyar Zamzam fitsari. Sai a ce qad fa'alaha. Wane ne a tarihi ya taɓa tsura ma Zamzam fitsari? Wani tsinan ne taɓa yi wannan, sai a ce shi ne, kaga ya yi suna. Allah ya sauke. To ƙaurin suna kenan. To na ga alaman wasu ƙaurin suna suke so, haka kawai sai su tsokano magana su faɗi mummunan abu, sai a yi ta musu raddi. Sai ce to wa'annan wawayen, Allah ce a ƙyale wawaye wautansa. An fahimta ai. Bai kamata idan ana trending mu riƙa trending kowane abu a ba mu aiki ba, sai ya zama ba mu da wani aiki, an kautar da hankulan mu kan abin da ya kamata ya dame mu da irin wannan. So ban ce ba a trending ma, amma mai amfani. Yauwa. Sannan kuma wani abu shine kuma har wala yau da na sha ma yan uwa magana kan cewa a daina zage-zage. Zagi ba aiki ba abin kirki ba ne. Bai kamata in mutum ya zage ka kai ma ka zage shi ba. Kamar ɗazu na baku labarin sai yar uwan mu Fatima da wani ya zage ta, sai ta ce masa Allah ya zage, ya ce Allah ji tsine mu uwarta ne. Ita kuma sai ta ce Allah ji kan uwarka in ta rasu, in kuma ba tana nan da rai Allah ya sa ta cika da imani. Sai ya biyo ta a private ya ce wai ya yi laifi ta yafe mishi. To kun ga irin wannan, in ma mutum ya zagin kai, kai masa magana na mutunci. Albashi dai shi ba ganewa zai ba, shi zagin ya iya. Wasu zagin ne kawai kamar da gangan suke, wasu ma suna ba suna son saurari abin, suna ganin hoto sai su yi comment na zagi su wuce. Ba saurara suke ba, su son saurara. Duk abin da ake so ake faɗa ba su son su ji, don suna cewa in suka ji za a lizamtar da su ga su bi abin da ba su so, sun riga sun ɗauki matsayi. To irin waɗannan mutanen ya ka iya da su? In ka biye ta nasu, su dama in suka yi zage na me suke so? Ku gaya mini. A zage su, su ma su ƙara wani abin da suke so kenan. Saboda haka ya kamata ainihin a kiyaye zage-zage, bai kamata ya zama ɗabi'an mu ba. In ma an ga wasu na zage-zage sai a ga ba mu ba ne. Ya daina zage-zage. Bai dace ba ne sam sam. Wanda wannan dai shi kenan da na ɗan yi magana kan manne-mannen hotuna ɗin na bai da ma'ana. An fahimta, in aka saka ya magana a batta a saka ya ɗin. Tana tafi ma'ana, hikima ce. Yauwa. To sannan kuma da yake ba muna so mu riƙe ku ne ba, duk kun ma gaji za ku tafi gida. Saboda haka za mu sallame ku yanzu insha Allah. Allah ya nuna mana wani lokaci kuma da za a sake saduwa. A kiyaye abubuwa, muna fata mu ga ci gaba insha Allahu alazim. A sa akan yi yan editing ɗin abubuwa a gyaggyara. Ko na dama ai post ɗin dama za a iya gyarawa ai ko? Insha Allahu alazim. Allah ya taimake mu baki ɗaya. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.